يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
قد خابت مساعينا. من ذا يفرج كربا بات.
Jiya mun yi magana akan wutan NEPA. Muka ce in dai kana so ka koyi electronic, dole sai ka shiga, ina takardar jiya? Dole sai ka shiga electricity, ka san menene wutan NEPA. Jiya mun faɗa a ina ake samun wutan NEPA. Ana samun wutan NEPA na Najeriya a cikin ruwa. Janareton da yake bamu ruwa a cikin ruwa ne, da yake babban janareto ne, gudun ruwa ne yake juya shi. Akwai wanda ake samu da nukiliya, akwai wutan da ake samu a solar, akwai wutan da ake samu a gas. Mu na Najeriya da me ake samu? Muka ce a ruwa, sannan sai a ja shi ta wajen wayannan tower manya-manyan, a kawo mana shi, a zo a sa transformer mai amfani. To electronic kanana su suna amfani da wutan DC. In dai electronic ne, yana son wutan DC. Wutan DC muka ce koyaushe in ka ga an yi haka, nan za a ce ma lokaci T, lokaci time. Misali za a ce ma in voltage 10 ne ko kuma voltage 12, daga second 1, second 2 ko awa 1 ko awa 1000 zai tafi voltage 12 nan normal. Ko kuma a ce maka nan 12, nan 0, su direct suke tafiya haka. Amma in wutan AC ne fa, shi kullum haka yake yi a lokaci hakan nan, yana yi so 60 a cikin kowane second ɗaya. Shi yasa ake cewa wutan mu hertz 60, 50 hertz ko 60 hertz. Hertz nawa? Hertz 50 wutan Najeriya. Haka yake yi, ya hau ya sauka, ya hau ya sauka so 50 a cikin second ɗaya. Amma wutan DC ba, a cikin second 1 ko zuwa awa 1000 ne, shi a tsaye yake tafiya. To wutan NEPA kullum shi haka ne. Mu kuma electronic wannan wutan muke so a tsaye. To ta ya za mu yi ka yi amfani da wutan NEPA? Ba zai yiwu ba sai ka mayar da shi. Shine muke amfani da inverter, zai juya ma wutan AC, ko kuma in kana son wutan abin nan kai DC, sai ka yi amfani da AC ka juya ya je DC. Idan kana son wutan DC ba, sai ka kawo AC ka juya ya je AC. Akwai inverter, akwai kuma converter, za ka iya juya kowanne ya zo kowanne. TV za ku ga ana amfani da shi, za a ɗauki wayan TV a socket mai kai uku ko mai kai biyu a soka, sai ka ga yana amfani. Kai ka ɗauka da wutan NEPA direct yake amfani, ba wutan NEPA ba ne, shi ma da DC yake amfani. Zai ɗauki wutan NEPA ne, a cikinsa akwai transformer, sai ya juya ya zama da shi DC, sai ya sa masa. Idan ka ɗauki wa handset naka za ka yi caji, cajan ka ga kansa guda biyu, ka zo ka soka a jikin socket, zai ɗauki wuta 220 a jikin wutan gida na AC, sai fitar ma ya sa wayanka 5 volt DC. Zai ɗauki 220 ɗin, yana shiga cikin cajan nan, zai rage shi ya mayar da shi voltage 5, kuma ya mayar da shi DC, sai ka yi cajin wayanka. Idan kwamfuta ne, in ka ɗauki cajan kwamfuta ka sa a jikin wuta, kai kansa ɗin ka je ka soka a jikin wuta, zai ɗauki wutan shi ma voltage 220, sai ya zo ya mayar da shi voltage 19 DC, sai ya sa a jikin kwamfuta. Duk wayannan abubuwa da kake gani ba wai suna amfani da wutan NEPA ba ne direct. A cikinsu akwai transformer. In rediyo ne aka buɗe, wannan shine transformer su. A jiki akwai transformer mai voltage 12, mai voltage 20 da wani abu, mai voltage 6, kala-kala. Duk lokacin da ka zo ka sa kayanka a jikin kayan wuta na gida, idan ka ɗauki wannan shine kan socket ka jona, sai ya shiga cikin transformer nan, sai ya zo ta nan. In ya zo ta nan, sai ya fita ɗan kaɗan. Yanzu in ya shiga voltage 220 za ka soka a nan, amma wutan da zai fita ta nan kuma ba zai ja ka ba, zai zama ɗan kaɗan, voltage 12 ko voltage 6 ko voltage 20, ta yadda ko ka taɓa za ka iya jurewa, ba zai ja ka sosai ba. Amma na nan fa zai ja ka saboda voltage 200 da wani abu. Amma zai zo ya zama da shi ana kiransa step down, zai saukar da wutan, zai ɗauki 200 da wani abu, sai ya zo ya cire ma 12 a nan.
Yau zan nuna muku haka, sati mai zuwa za mu zo mu yi amfani. Kai da kake amfani da wutan NEPA, kana son wutan DC, baka da yadda za ka yi, sai ka nemi transformer irin wannan, sai ka zo ka jona a jikin wutan AC, sai ka juya. Akwai abubuwan da za a sa a nan, sai ka mayar da shi DC, sai ka yi amfani da shi. Idan kuma kana son wutan DC kuma ba kai, in kana son wutan AC, kai kuma wutan DC ne a wajenka, yadda muke yi da inverter, za ka ɗauki inverter ka ɗaura kan batir, wutan DC, shi kuma sai ya juya ya cire ma wutan AC. Duk da me ake da transformer, akwai abin da ake cewa chopper a cikin inverter, shi ma kamar transformer irin wannan. Sati mai zuwa za mu zo, zan yi aikin kafin lokacin karatu, sai mu zo mu nuna yadda ake yi. In kana da wannan, kai ma za ka iya hadawa, sai ka yi inverter da za ka yi abubuwa kanana da shi. Idan kuma kana son ɗaga wuta, misali kana da wuta voltage 12 ko voltage 16 ko 20, kana so ya zama 200 da wani abu, akwai hanyar da za ka yi kuma ka zo ka sa wutan a nan, sai nan ɗin ya ɗaga ma, ya cire ma voltage da yawa. Wannan shi ake cewa transformer mai voltage voltage. Wannan gashi nan zai ɗauki wuta 220, 220. Idan ya ɗauki 220, zai mayar da shi nawa? Lokacin da ya zo cirewa, zai cire wuta voltage 12, voltage 12. Zai sa 220, zai ɗauka, zai cire ma voltage 12. Wannan ma haka, zai ɗauki 220, ba a rubuta ba, amma kuma zai cire ma akwai voltage 12, akwai voltage 6, akwai voltage 9 da sauransu. Wayannan kai ukun kowanne voltage nasa daban-daban, za mu zo mu yi sa. Idan ba a rubuta a nan ba, ta ya za ka yi ka gane? Ana auna nan wajen, za ka ce nan santimita nawa ne, nan santimita nawa ne, sai ka yi calculation, sai baka wutan da yake cikin nan. Za mu ɗauko rula ko mu ɗauko tape, za mu auna nan wajen, sannan mu zo mu auna nan wajen. Idan muka hada muka yi lissafi, zai ba mu cewa wannan watt kaza ne ko kuma amp kaza ne. A cikin abin da za mu yi amfani da shi, kwanaki ma mun nuna akwai abin da ake ce masa diode. A karatunmu na farko-farko mun nuna ma a cikin abin nan component akwai diode. Za mu zo mu yi amfani da diode, wani abu haka, tambarinsa muka ce idan a jikin kayan wuta ne za a sa D, ana nufin diode, tambarinsa kuma za a yi haka. To za mu zo mu haɗa diode guda huɗu, mu yi wannan aikin da shi, diode guda huɗu.
كأننا فوق ظهر الأرض باقون. أمتي،
Za mu zo mu haɗa shi haka, sai mu jona a jikin transformer.
من ذا يفرج كربا بات يضنينا، ويزرع الورد فينا والرياحينا، وينشر الهدي إيمانا وموعظة، فبالجهالة قد خابت.
Sai a kawo wayan transformer a jona, nan ma a jona, sai a ɗauki wuta. In kana so ka mayar da wutan AC ya zama DC, tunda yanzu mun ce a aikace muke yi, za mu zo mu yi a aikace ka gani. Sannan za mu zo mu yi amfani da capacitor, shi ma mun fada maka wani abu mai kafa biyu wanda za mu ɗaura a jiki, shi ma zai gyara wutan. Sannan kuma za mu zo mu yi amfani da resistor don mu zo mu rage wutan idan muna buƙatan ragewa. Wannan duka dole sai ka koyi yadda ake amfani da wayan nan, sannan kuma sai ka san yadda za ka yi amfani da wutan menene, wutan NEPA, ko kuma yadda za ka yi ka juya kafin ka zo ka yi irin wannan.
أبدا، فقد صنعنا مآسينا بأيدينا. من ذا يفرج غما في جوانحنا، ويفرش الدرب ريحانا ونسرينا، وينفض الذل عنا والخنا أبدا، فقد صنعنا مآسينا بأيدينا. أمتي، أمتي أدعوك فاستنهضي همما، من ذا يفرج كربا بات يضنينا.
Yanzu duk wani kayan wuta, kwanaki wannan duk a karatuttukanmu na electronic na baya mun riga mun yi, ga resistor, ga capacitor, ga IC 555, ga LED, ga jumper waya mun saka, ga switch, ga wannan clip din. Misali yanzu wayan wannan an riga an hada, ya zama me muka cin aka hada haka zai zama me? Mun hada circuit, Mun riga mun haɗa circuit da abubuwa da yawa, gashi nan walde-walde. Wayannan abubuwan su wutan DC suke so, kuma wuta ɗan kaɗan. Kana sa mar wuta da yawa za ka ƙona. Tun jiya za ku ga ina walde-walden wayannan abubuwan. Idan baka auna kayi da awu ba, idan ba da lissafi kake ba, za ka ƙona. To kai kuma a gida an kunna janareto yana cire wutan AC, ko kuma kana da wani abu, ko ga wutan NEPA kana so ka haɗa wani abu, dole sai ka mayar da wutan ya zama DC. Idan baka da batir, yanzu gashi nan muna da me 9 volt batir. Idan wutan NEPA ka sa ba zai yi ba, amma za mu yi amfani da transformer nan, sai mu mayar da wutan NEPA din ya zama 9 volt, sai ya cire mana mu sa a nan. Amma in baka son wahalan nan ko kana da batir, kawai sai ka kawo batir, gashi 9 volt za ka iya siya ka sa. Yanzu gashi nan zai yi min aiki a nan wajen. Gashi yanzu saboda zai ɗauki wutan nan ya sa a cikin nan ya yi aiki ya kunna, an jima kaɗan zai kashe. Irin wannan abin da shi ake su inverter, za ka iya haɗa abubuwa da yawa. Za ku ga a cikin Circuit Wizard akwai, za a nuna ma yadda za ka kunna ko firiji da shi, ko ka kunna AC da shi, ko kuma in lokacin ya sanyi ya kunna kansa ko ya kashe kansa, wutan gida in lokaci ya kunna kansa ko ya kashe kansa, duk abin da kake so za ka yi. Idan baka koyi yadda ake jujjuya wuta da wutan ba, ba zai yi ba. Yanzu wannan gashi a makaranta za ka je har babban makaranta. Yanzu wannan ma project ne wanda ana so mu je kowa ya yi haka ɗin ya kawo, ba kowa ne zai wannan ya kai ba, saboda wayannan ka dinga kona abubuwa kenan. Idan baka fahimci wutan AC da wutan DC ɗin ba, ka dinga kona wayannan abubuwan. Ka saya ka kona, ka saya ka kona, ka yi ta yi kenan, duk kuɗinka zai kare. Yanzu a nan wajen kayan ₦800 a jiki, amma yanzu in kai wasa za ka kona ka sake sa wani sabon abu daban. To ya za a yi ka juya wutan DC ya koma AC? Yanzu a nan wajen za a iya juyawa da shi ne kuma ake ma inverter, sai kaga kana ɗaura manya-manyan abubuwa, amma kuma gashi batir ne ɗan ƙarami. Wannan batir ɗan ƙaramin za ka iya zuwa kuma ka zo ka yi control ɗin firiji da shi, ka yi control ɗin AC da shi, ka yi control ɗin duk abin da kake so da shi, idan ka san kan wuta ɗin, ka san yadda ake sarrafa wayan nan. Shi yasa kamar yadda na faɗa, ba za mu shiga electronic ɗin yanzu gaba ɗaya ba, sai mun koyi wutan, sai mun bambance tsakanin wutan AC da DC da yadda kuma ake jujjuya su. Sati mai zuwa, kamar yadda na faɗa, zan gyara inverter ɗan ƙarami da wannan transformer. Wannan ya riga ya mutu, na gani ya riga ya lalace. Za mu ɗauki, za mu kawo wani, shi ma mu yi ɗan ƙarami, mu zo mu sa da batir. Ka kalli wutan AC, ka kalli na DC. Idan AC kake da shi, ya za ka juya ya zama DC? Idan DC kake da shi, ya za ka yi ka juya ya zama AC? Za mu zo mu yi sati mai zuwa. Abin da za mu yi amfani da shi transformer, gashi yadda na faɗa ma, transformer muna da kala-kala daban-daban. Wannan za mu yi amfani da wannan mai ɗan girma, za mu yi amfani da menene diode, za mu yi amfani da capacitor, sannan kuma za mu yi amfani da resistor don mu rage wutan. Sannan za mu yi amfani da LED idan muka sa don ya nuna mana alaman cewa abin ya kawo yana yi. Idan na koya maka, kafin lokaci na gaba kuma mu zo mu shiga wani abu, kai ma sai ka je ka gwada in kana da dama. Sannan muka zo abu na biyu, muka ce menene electron, tafiyan electron. Shi ma za mu zo kawai mu nuna ma a cikin Circuit Wizard. Idan muka kunna Circuit Wizard, wataran in na zamar da shi baki, za ku ga wasu abubuwa kanana, wani abu kore yana tafiya yana wannan, kawai shine electron ɗin, tafiyan electron, tafiyan electron a cikin waya. Idan muka zo muka duba shi, za mu ɗauka har mu zo ta saffa na 10, mu yi magana akan
واللهو مرتعنا سال دماء.
har mu zo nan wajen. Ina ga inda za mu zo mu tsaya kenan.
والجرح ينزف والآلام مطبقة والحق ضاع ولم نلقى
Har zuwa saffa na 10. Duk bayaninsa zai kasance a karatunmu na sati mai zuwa. Mu kalli AC yadda ake juya zuwa DC da DC yadda ake juya zuwa AC. Za mu yi magana akan static electricity, ya za ka yi.
Yi ko a makaranta ko a gida, shi ma ka gwada shi ka gane. Za mu bari sannan a sati mai zuwa in na gaba ya zo, za mu fara yin karatun namu da gaske, yadda za mu dinga nuna komai. Kafin nan abubuwa na sun yi sauƙi. Za mu yi amfani da me na ce? Diode, capacitor, resistor, transformer, mu juya wuta daga DC ya koma AC, ko kuma daga AC mu juya ya koma DC a tsaye. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu. Subhanakallahumma.
فقد صنعنا مآسينا بأيدينا.